بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mamallaki ranar sakamako, wanda ya zaɓe mu, ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan rana, ranar Asabar, daren Lahadi, 11 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1447 daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya dace da kwanan watan 28 ga watan biyu, miladiya shekara 2026. Za mu ci gaba da bibiya na ma'anonin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratu Yunus, wanda mun tsaya jiya cikin ikon Allah a aya ta 58. Yau za mu tashi a aya ta 59. Gane ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا، قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Jazakumullahu khairan. Jiya mun karanto ayoyin nan guda biyu wanda 'yan bid'a suke ihtijaji da ɗaya daga cikin su hujjan maulidi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah yake cewa, ya ku mutane, hakika wa'azi ya zo muku, kuma bayan wa'azi magani ma ya zo muku na warakan cututtukan da suke cikin zukata. Sa'annan a lokaci guda kuma wannan waraka ɗin magani shiriya ne kuma rahama ne ga waɗanda suka yi imani. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce sakamakon haka ka ce musu bisa ga wannan falala ta Allah subhanahu wata'ala da rahamarsa, don haka ku yi farin ciki. Wannan farin ciki da za ku yi sakamakon samuwan wannan Alƙur'ani ya fi dukkan abin da za ku tara a ban ƙasa. To, waɗannan ayoyi na yau, Allah subhanahu wa ta'ala yana inkari ne wa mushrikai, yanda mushrikan Larabawa suka waye gari suke halatta abin da suke so, su haramta abin da suke so. Kawai daga zaran abin ya raya musu sai su ce kaza haramun ne, kaza halal ne. To shine Allah subhanahu wa ta'ala yake musu inkari. Yake cewa qul ara'aytum, kace musu ku bani labari.
Ma anzalallahu lakum min rizqin, game da abin da Allah ya saukar muku na arziki, faja'altum minhu haraman wa halala, sai kuka sanya daga cikin abin da Allah ya sanya muku na arzikin nan, wasu kuka mai da su haramun, kuka haramta su, wasu kuka mai da su halal, kuka halatta. Qul Allahu adhina lakum, ka ce musu, shin Allahu adhina lakum, Allah ne ya baku izinin haka? Allah ne ya gaya muku haka, ya baku wannan damar na halattawa da haramtawa? Am ala Allah taftarun, ko kuma dai kuna kage ne ma Allah subhanahu wataala? Waye yake da hakkin halattawa da haramtawa? Allah subhanahu wataala. Sai aka waye gari kuma wai wasu Allah su ma wai suna halattawa, suna haramtawa. Shine Allah ya ce a tambaye su, Allah ne ba su su ma wannan damar na su halatta ko su haramta? Wannan aya, yunkiru Allah ta'ala 'ala al-mushrikina fima kanu yuhilluna wa yuharrimuna min al-baha'iri was-sawa'ibi wal-wasa'il. Allah yana musu inkari ne masu mushrikai cikin abin da suka kasance suke halattawa ko suke haramtawa na waɗannan dabbobi wanda Allah ya ambace su a Qur'ani. Ma ja'ala Allahu min bahiratin.
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma ja'ala Allahu min bahiratin, Allah bai sanya game da dabbar bahira ba. Malamai suka ce abin da Allah yake nufi na bahira ita ce taguwa ko raƙuma wacce ta aihu kamar ya kai so biyar. To idan har ta aihu ya kai so biyar, to wannan dabbar haramun ne ga mata su ci namanta. Yanzu an sallama ma gunki, shi yake da ikon tasarrufi da wannan dabba. To kaga sun haramta wa mata cin nama. Allah ne haramta? Dan kawai raƙuma ta aihu sau biyar, shikenan sai a ce to haramun ne a ci namanta? Allah baya haka. Haka nan wala sa'ibatin. Sa'iba ita ce ita ma kamar raƙuma wacce mai ita zai kwanta rashin lafiya ko kuma zai naɗe kayansa don ya yi tafiya, sai ya ce to idan Allah ya dawo da ni lafiya, to dabbar kaza ɗin nan na bar ta ma gumaka. To wannan dabban za a sake ta ne ta yi kiwo inda take so, ta sha ruwa inda take so, ba wanda zai yanka ta, ba kuma da a hauta ba ko a ɗora mata kaya ba. Haka ne in yayi tafiya ce idan ya dawo lafiya, to ba za a taɓa ta ba sai ya dawo lafiya. To wannan dabban ita ma haramun ne. Sa'an nan sai alwasila, ai as-sa'iba ko? Yawa. Ita kuma dabba ce wacce, sai haƙuri, wannan ya sa wasila ta ce wacce da ta aihu sau bakwai, ita wasila kenan. Idan ta aihu sau bakwai, to shi kenan da ce to yanzu wannan dabba ya halatta maza ne kawai da su ci, amma banda mata. Idan aihuwanta misali ta zo, da ta zo aihuwa ɗin sai ta aiho namiji, to ya halatta maza da su ci wannan ɗan. Amma in mace ta haihu, to da mazan da matan duba wanda zai ci. In kuma aka yi sa'a ta haihu ‘yan biyu, namiji da mace, to yanzu ita matar ta yi sabin namijin, shi ma namijin ba za a ci ba, ba za a yanka shi ba. To sai dai kuma wani toshewar kai, inda kuma da su mutu, to ya halatta kuma a ci. Idan suka mutu, to suka zama mushe, to ya halatta mazan da matan duk su ci. Ita kuma ham, dabban da akalla ta aihu ya kai sau 10.
To ta yi hijabi ma duk na baya. Ala ayati hal, wannan dabbobin da su waɗannan mushrikai suka ba su wasu alamu, wanda kamar misali ma wanda take ta farkon in ta aihu ya kai sau 5 ɗin, to akan yanka mata kunne ne. Da kaga an yanka mata kunne, alaman cewa wannan dabbar fa ba za a ci ba, ba za a ci ta ba. Allah ya sauke. Kuma ba za a cin nan ba, mata ne kawai abun ya shafa. Su mata ne ba za su ci ba, amma namiji zai iya yankawa ya ci. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa me yasa mushrikai suke haramta abin da Allah bai haramta ba, ko su halatta abin da Allah bai halatta ba? Kamar yadda yake cewa waja'alu lillahi mimma dhara'a min al-harth wal an'am.
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا.
Waja'alu lillahi mimma dhara'a min al-harth wal an'am nasiba, sai suka sanya na daga abin da Allah ya halatta ko ya halitta na abin da ya shafi min al-harthi, imma na tsaba, shukan da suka yi, wal an'ami, ko kuma dabbobi, dabbobin gida, sai suka sanya nasibi ma Allah. Sai su ce wa hadha lillahi bi za'mi wa hadha li shuraka'ina. Wannan kason Allah ne, wannan kuma na gumakanmu ne. In sun yi noma aka samu kamar buhu 10, sai su raba buhu 10 gida biyu, sai su ce buhu 5 na Allah ne, buhu 5 kuma na gumaka ne. Amma kuma fa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shuraka'ihim, wa ma kana li shuraka'ihim fa la yasilu ila Allah. In har kason Allah bisa kuskure ya je ya fada cikin kason gumaka, to da a dawo da shi. Amma in kason Allah ya shiga na gumaka, har a bar shi, an ci banza. Amma idan kuma kason gumaka ya shiga na Allah, to da a dawo da shi. Kaga nan sun fifita ma gumakan akan Allah subhanahu wataala. An sa wannan masara ne guda 5, wannan masara guda 5, guda 5 na Allah, guda 5 na gumaka. Idan na Allah guda ɗaya shiga cikin na gumaka suka zama shida, to wannan ya zama abin nan, ya zama banza. Amma idan na gumaka ne ya shiga cikin na Allah, to za a dawo da shi. Kaga duk wannan wasu ƙa'idodi ne wanda suke wahalar da kansu da su. To Allah ya ce me yasa suke haka? Wata ayan wa qalu hadhihi an'amun wa harthun hijrun la yat'amuha.
وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام.
Allah yake cewa wa qalu, sai kuma suka ce hadhihi an'amun wa harthun hijrun, wannan dabbobi ne da kuma kayan lambu ko kuma kayan gona, hatsi, hijrun wanda aka haramta, la yat'amuha illa man nasha'u bi za'mihim, ba wanda zai ci waɗannan dabbobi ko wannan abinci sai wanda su suke so, amma irin rayawarsu. In suka ga dama za ce to an baka dama ka ci, in ba su ga dama za ce ba za ka ci ba. Kuma babu aya babu hadisi, ba aya ba hadisi. Wasu guraren wa qalu ma fi butuni hadhihi al-an'am harf menene?
خالصة.
Khalisatun li dhukurina wa muharramun ala azwajina. A ce abin da yake cikin waɗannan dabbobi namu, to maza ne kawai suke da hakkin su ci, amma banda matanmu. Eh, banda mata. Idan dabba ta ɗau ciki, to abin da yake ciki za su ce to ɗan cikin nan ya halatta maza su ci, amma banda mata. Sai mata ya dai a soya su ga ana ci kawai, amma su ba hali su ci. Duk wasu kunci ne suka samu kansu. To shine Allah yake magana, sai Allah ya musu martani, raddallahu ta'ala alaihim kullama shar'uhu min tahlilin wa tahrim. Allah sai musu martani cikin duk abin da suka shar'anta ma kansu na halattawa ko haramtawa.
Shine Allah yake gaya musu, to ai shi ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Allah bai sanya waɗannan dabbobin ba. Yace wai in ta aihu sau kaza, sau biyar, sau bakwai, ko mai ita ya kwanta rashin lafiya ya tashi, ko ya yi tafiya ya dawo, ko kuma ta aihu sau 10, Allah ya ce duk babu wannan a cikin dabbobin nan. Su suka samu kansu kawai. Shine Malik ya cewa wa ma'anar aya, ma'anar wannan aya dai a dunkule, qul ayyuhar rasul li ha'ula'il mushrikina kuffari Makka, ya kai wannan manzo ka gaya mushrikan Makkan nan, akhbiruni amma anzala Allahu min rizqin halalin lakum lil intifa'i bih, ku bani labari mana game da arzikin da Allah ya saukar ya kuma halatta muku don ku amfana da shi. Fajaza'tumuhu wa ba'adtumuhu, kuka kakkasa shi, kuka babbangarantar da shi, wa qultum, kuka ce hadha halalun wa hadha haram, kaza halal ne, kaza kuma haram ne, amma bi za'amikum, da irin rayawarku. Akhbiruni, ku bani labari, Allahu adhina lakum fit tahlili wat tahrim, shin Allah ne ya ba ku dama ku halatta ko ku haramta? Fa antum taf'aluna dhalika bi idni, sai ya zamanto cewa kenan kuna yin wannan halattawa da haramtawan da izinin Allah ne, am takdhibuna ala Allah, ko kuma ƙarya kuke yi ma Allah fi nisbati dhalika ilaihi, da kuke jingina ma Allah haka, ƙarya suke ma Allah. Allah bai ce wannan halal ne mai shekara kaza, wannan haram ne mai shekara kaza ba. Allah bai faɗi haka ba. To shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa ma dhannu alladhina yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba yawm al-qiyamah. Tunda mun yadda ai ƙarya suka yi ma Allah, Allah bai halatta ba, bai haramta ba, to sai Allah ya ce to tunda haka ne, wa ma dhannu alladhina yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba yawm al-qiyamah, menene tunani da zaton waɗanda suke yi wa Allah ƙarya ranar tashin kiyama? Me zaton suna ganin in sun yi ƙaryan nan haka za su sha a ƙyale su? Ina, ba za a ƙyale su ba. Inna Allah lazu fadlin 'ala nas, lalle Allah ma'abucin falala ne ga mutane. Allah baya kuntata wa mutane. In dai dabba ne asalinta kawai, dabbobin da ka sani, in dai na ni'ima ne, kowanne halal ne, ya halatta ci. Sauran dabbobi ne ya ce maka wannan ya haramta nan ma saboda maslahar kanka ne, irin su alade, irin su kare. Haka inda za ka ɗauko dabbobi ka kasa gida 10, gida tara da rabi duk halal ne. Kaga wannan falala ne daga Allah subhanahu wataala. Haka Allah ma'abocin falala ne ga mutane, walakin aksarahum la yashkuruna, sai dai da yawan mutane ba masu godiya ba ne bisa ga falalan da Allah ta'ala ya musu. Wannan Allah yana muzantawa ne ga su mushrikai. Sa'annan kuma wa zajarun balighun ala tahawuni fil fatwa, yana dai jan kunnen su cewa a bar yin ƙarya ma Allah. Allah yana tsawatarwa, zajarun ne balighun, tsoratarwa ne wanda ya kai makura, ala tahawuni fil fatwa, ta wajen yin sakaci ana ba da fatawa kawai kai tsaye, kawai jeho tambaya in baka amsa. Wa ba'ithatun ala wujubi al-ihtiyati fi ma yus'alu anhu al-alimu min al-ahkam. Sa'annan kuma kamar wani abu tana zaburarwa ne ta wajen fa mutum ya fai zamanto ya kewaye na abin da ya kamata ya duba na amsoshi, fi ma yus'alu anhu al-alimu min al-ahkami, game da abin da ake tambayan malami na hukunce hukunce. Kada kawai me tambayan ka kaza ne amsa, kada ka yadda kai wannan gangancin. In ba wai kai ka kai matakin mufti ba ne, a rubuta maka ka je ka duba ka zo ka ba da amsa, ya fi maka rufin asiri. Amma daga zaran ka ce za ka yi ganganci, wai kai kawai a ta jehuwa fatawa kana amsawa, to wata nan sai ka halatta haram ko ka haramta halal. Kuma duk wanda ya halatta haram in yi wasa zai yi asarar musuluncinsa. Allah ya tsare mu. Wa Allah ya kula ahadun fi shay'in, kuma kada wani dai buɗi baki ya ce wani abu game da wani abu, ja'izun aw ghairu ja'izin, ka ce wai ya halatta ko bai halatta ba, illa ba'da iqanin wa itqan, sai ka samu tabbaci, ka kuma samu yaƙini, ka tabbatar da abun haka yake.
Sai ka tabbatar da abun haka yake. Wa man lam yuqin falyattaqillaha wal yasmut. Wanda bai tabbatar da abu ba, to ya ji tsoron Allah, ya ja bakinsa ya shiru, ya ce kawai ban sani ba, ba wanda ya sai kama ka. Malamai suna gaya mana abin da ya faru da Imam Malik. Wani ya zo ya tambaye shi, Imamu Darul Hijra, Imamu Darul Hijra, kaza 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 fa, ya ce ban sani ba, kaza kaza. San da mai tambaya sun kai kusan 10. Ya ce da a ce kai ne mufti a Madina, kuma a ce duk tambayar da baka sani ba, ya ce ka je ka shiga ka cikin kasuwa ka ce ka tambaye ni na ce ban sani ba. To kaga wannan ayoyi suna nuna yadda kawai mushrikai suke ba da fatawa ma kansu, babu aya, babu hadisi, babu wani halacci daga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wa illa fa huwa muftarin ala Allah, duk wanda ya saki zai ba da fatawa kawai anyhow, to yana kirkira ne ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allah alkadhib. Kada ku saki na abin da bakunan ku suke furtawa na kage ma Allah, ku ce wannan halal ne ko kuma ku ce wannan haramun ne, don ku yi kirkira ma Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina yaftaruna ala Allah alkadhiba la yuflihuna. Wanda suke kagen ƙarya ma Allah ba sa taɓa rabauta, ba sa taɓa rabauta. Allah ta'ala ya tsare mu. Haka yasa Allah ya ce wa ma zannul ladhina, wai menene zaton nan na waɗanda suke kirkiran ƙarya ma Allah? Me suke zato? Ai ayyu shay'in zannul muftarina fi dhalika al-yawmi, wani abu ne wai suke zato, ko kuma wani abu ne zaton waɗannan masu kirkiran ƙarya ma Allah a wannan rana? Ma yasna'u bihim fihi, me suke zaton Allah zai iya musu a wannan rana? Wa huwa yawmul jaza, shine ranar ba da sakamako. Wal ihsan wal isa'a, wajen ranar kyautatawa, ranar munantawa. Ayadhunnuna annahum yutrakuna bighairi iqabin ala jarimati iftira'il kadhibi ala Allah. Shin suna zaton wai yanzu sun sha kenan, Allah ba zai kama su ba, ba zai musu uquba akan laifin kirkiran ƙarya su jingina ma Allah ba? Au yahsibuna, ko kuma au yahsabuna anna Allah la yu'akhidhuhum bihi, suna zaton wai Allah ba zai kama su da wannan ba ne. Wa huwa wa'idun azimun haythu abbahum amrahu. Haka wannan alƙawari ne na narko mai girma ta yadda Allah ta'ala ya jibanta musu, ya ɗaura musu wannan al'amari na cewa su tabbatar sun yi bincike, sun tabbatar da hukunci kafin su faɗa. Am anna lahum shufa'a'u yashfa'una lahum, ko kuma gadaran su a je filin kiyama ko ma me ya faru, saboda suna da wanda za su cece su, kamar yadda Allah yake faɗa, am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Ko suna da wasu abokan tarayya ne ma Allah wanda suka ba su shari'a, suka shar'anta musu wasu hukunce-hukunce na abin da Allah bai izini ba. Kaga da duk wannan tambayoyin babu amsa.
Na'am.
To shine Allah ya ce inna Allaha lazu fadlin 'ala nas. Allah ma'abocin falala ne ga mutane. Wallahi Allah ya yi ma mutane falala da yawa. Allah ya maka falala. Yanzu ka duba inda dabba zai je yana cin abinci, sai ka yi tunani to wannan dabban ma yana jin daɗin abin da yake ci, ya ma san me yake ci, amma kai ka zaɓa. Haka nan ruwa za ka iya gane tatsinsa, shi kuma duk abin da ka bashi na ruwa haka zai sha. Allah ya maka falala. Haka da ka sa kaya ka rufe al'auranka, amma shi dabba bai ma san wannan ba. Allah ta'ala ya maka falala, har kake iya tunani ka kwanta ka yi barci ka huta, wanda wani dabban a lokacin da yake son hutu ba lallai ya samu ba. A lokacin da yake son hutun mai gidansa ne ya kaɗa shi a tafi jeji, kai kuma ka huta. Allah ya maka falala. Allah ya ƙara mana daga falalansa. Lallai Allah ma'abocin falala ne ga mutane, haithu an'ama alaihim bil aql.
Ya kuma tausaya musu ta hanyar saukar musu da wahayi. Wa ta'alimil halali wal haram, ya sanar da su wannan abun halal ne, wannan haram ne. Wa tashri'id din, ya shar'anta musu addini. Wa faddala alaihim birrizqi wa ja'ala al-asla fima razaqahum min al-manafi'i al-ibaha. Ya fifita su ta hanyar ba su arziki, ya kuma sanya asali cikin abin da ya azurta sun nan shine me na abubuwan amfani, ya sa shi asalinsa shine me halal. Al-aslu fil ashiya'i al-ibaha aw al-hil. Asali cikin abubuwa shine halacci. Ko ɗayan fa fil ibadati at-tawaqquf aw at-tark aw al-man. Ko asali cikin ibada shine ka tsaya cak, ka hannu, ka bari sai an ce ka yi. Da haka in dai ibada ce, to duk wanda kaga ya kirkiro abu yana yi ba aya ba hadisi, sunansa dan bid'a. Amma wanda kaga ya ce ba zai yi ba sai in an ce yayi, to wannan shine mabiyin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum anhu fajtanibuhu. Abinda na umarce ku, ku zo masa iyakan ƙarfin ku, amma abinda na hane ku fa, ku nisance shi, ku hannu. Haka wannan shine ma'auni. Asali cikin abubuwa halal ne, sai an zo an ce maka wa kaza haram ne. Yasa dai wahala kai ga ayoyin da za su zo suna maka magana akan cewa cin rago halal ne, cin tuwo halal ne, sai dai a ce maka cin kare haram ne. Yawa, abubuwan haramun kawai za a haramta maka. Abinda ka je an yi shiru, kawai ka ci abinka, kada ma ka yi bincike. Shi ya halitta muku duk abin da ke ban ƙasa gabaki ɗaya. Haka in dai kawai baka ji baya cikin haramun haramun, to kawai fakuluhu hani'an mari'an, ka ci kawai abinka. Sarago suna cin dodon koɗi, wasu suna cin waye. In da ka yi ci, ka ci abinka, in ba da ka yi ci ba, ka bari. Yawa. Doki. To me yasa ake cin doki? Na? Saboda ba inda aka haramta cin doki. Ba haramta cin doki ba. Haka in da ka yi ci, ka ci abinka. In da ka iya ci. Ana ma ka taɓa ci kuwa? Ka taɓa ci? Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa asalin komai ta ɓangaren abubuwa halacci. Walakinahu ja'ala haqqa at-tahlili wat-tahrimi ilayhi wahdahu. Amma hakki na a haramta ko a halatta hakkinsa ne shi kadai, ba wanda yake da wannan damar. To shine Allah ya ce walakinna aktharuhum la yashkuruna, sai dai da yawan mutane ba sa godiya, ba sa godiya. Yanzu yau ɗin nan da ka samu ka kai azumi, ya kamata ka ce Allah na gode maka, saboda akwai wanda suka tsaya a hanya. Inda yake samun labari, addu'o'inmu muna buƙatan addu'o'i ne da yawa gaskiya. A can Cameroon wata babar mu take cewa wallahi yanzu ana ta yawan samun mace-mace ne, haka kawai sai ga mutum ya faɗi ya mutu. Wallahi ana yawan mutuwa kuma ba wani cuta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala wanda suka rasu musulmai, Allah ta'ala ya sa aljanna ce makomarsu. Mu kuma Allah ta'ala ya ba mu lafiyar da za mu tuba mu yi aiki na gari kafin mu mutu. Da kuma ‘yan uwanmu da suke ta fama da rashin tsaron nan a yankin Alƙaleri da sauran jihohi, muna roƙon Allah ya shiga cikin lamarin nan. Idan an yi ne don a haɗa baki a cutar da mutanen garin, mutanen Bauchi ko Alƙaleri, Allah ya san masu haka, Allah ya mayar su da makircin su kansu. Allah ya ce da yawan mutane ba sa godiya hadhihi ni'ma, ba sa gode ma waɗannan ni'ima, wa zalika al-fadlu, hadhihi ni'ma wa zalika al-fadl, ba sa gode ma wannan ni'imar da kuma falalan da Allah ya musu. Kamar yadda Allah ke cewa wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne daga cikin bayina suke godiya, kaɗan ne. To.
To Allah ya samu a cikin kaɗan ɗin. Wala yattabi'una ma hudu ilaihi, ba sa bin abin da aka shirya da su zuwa gare shi. Bal yuharrimuna ma an'ama Allahu bihi alaihim, sai su ringa haramta abin da Allah ya halatta musu. Wa yudayyiquna ala anfusihim, suna kuntata ma kansu. Fa yaj'aluna ba'dan halalan wa ba'dan haraman, sai su mai da wani sashe halal, wani sashe haram. Wa qad waqa'a fi hadha al-mushrikuna fi ma shar'uhu li anfusihim. Mushrikai sun fada cikin wannan tarko, cikin abin da suka shar'anta ma kawukansu. Wa Ahlul kitabi, da ma wanda Allah ya ba su littafi, fi mabtada'uhu fi dinihim, cikin abubuwan da suka kirkira na bidiyoyi a cikin addininsu. Su Ahlul kitabi jaraba na suka samu yan bid'a ne, akwai yan bid'a a cikin su da yawa kamar yadda muke da su. Wa rubbama waqa'a fihi ba'd al-muslimin, ya ce wasu musulmi ma, sashen wasu musulmai ma sun fada cikin haka, sai su ringa halatta abu da kansu ko kuma su haramta abu da kansu. Kada ka halatta wani abu ko ka haramta wani abu sai in Allah ne halatta ko ya haramta. Ka yi haƙuri ne haƙuri, ba gaggawa a cikin lamarin. Abinda baka sani ba, ka je ka tambayi masana. Don haka fataghalu fi zuhudi wa taraku tayyibatir rizq. Sakamakon haka su musulmai sai suka wuce gona da iri ta wajen wai zuhudu. Sai ka ji mutum wai shi mai zuhudu ne. Don haka wa taraku tayyibatir rizq, suka bar abubuwa na halal masu daɗi. Daga ya ce wai shi mai zuhudu ne, wai shi ai shi wani ya ce maka shi baya shan abun kaza, wai ce maka baya cin abun kaza. Haka wani ya ce maka shi baya cin hanta, wani ya ce maka shi baya cin nama akuya. Mu duk abubuwa ne masu daɗi. In dai ba wai ya tabbata wai in ka ci za ka samu matsala ba. Sai dai ya tabbata in ka ci za ka samu matsala, amma wani haka kawai ya ce shi baya cin akuya. Wani ma ya ce shi baya shan abun gwangwani. Eh, a wannan kan in har saboda gudun lafiyanka ne wannan. Amma abin da dai abin nan ba, an kama Annabi sallama naman damu, sai aka ga bai ci ba. Aka ce me yasa, haramun ne? Ce a ni ban haramta ba, ni dai kawai ba ci ba ne. Yace saboda babu irinsa a ƙasa na, a yanki na, bai san shi ba. Amma haka bai haramta ba, kuma aka ci bai hana ba. Aw asrafu fil akli wash shurbi waz zina, ko kuma ka samu lokaci su wuce gona da iri ta wajen cin abinci ko wajen shan abin sha da kuma ado. Sai ka samu wasu gidajen abincin safe, abin karyawa, za a abinci kala kusan 10 ne. Abincin rana za a yi kaman kala 10, ka ɗabi abin da kake so. Abincin dare za a yi kaman kala 10, kuma kullum haka ake. Kai da kala ɗayan ma ana tunanin ma ba zai ishe ku ba, amma wallahi kala 10 da ka samu wani gidan za a yi. Haka yayi an wuce gona da iri. Maganar gaskiya ne. Yawa, maganar gaskiya ne. A je a haɗa abinci kala 10, haba. Wani ji yake gaya mun, na shiga kasuwa, yake cewa akwai wani wanda shi kuma haka Allah ya yi shi, kusan kullum sai ya sa sabon kaya, kullum kawai a cikin ɗinki yake. Wannan ya wahalar da kai ne, ya samu jarabawa. Dama dama a ce to in ya cire yana bayarwa. Na? Haka wato baza capacity ne, capacitated ke da. Ai da ya ringa ɗinkawa, gwada shi ya ɗinka wasu ya kuma ba mu wasu su masu ɗinka, ya sai yadin ya ba mu wasu, ya fi gaskiya. Yawa, ko yin sa ya cire kyautar. Mukhalifina manhaj al-islami fi at-tawassut wal i'tidali fi al-infaq, suna saba ma tafarkin musulunci ta wajen ciyarwa. Musulunci yana so ka ringa tsakaitawa ne ta wajen ciyarwa, baya so ka wuce gona da iri, baya so ka zama mai koro, kamar da Allah ya faɗa: wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Allah ya ce kada ka sanya hannayenka a wuya ka zama ɗan dambe, kada kuma ka buɗe hannayenka ka shimfiɗa su kawai kana bayarwa kawai babu lissafi.
Allah ya ce duk ba a son haka. Ballantana a wayi gari ka zamanto mazmuman, abin zargi, cewa kai mai almubazzaranci ne, kai maras kyauta ne, mahsuran kuma abin nadama, kai kawai ka ɗai kwashe duk dukiyarka ka bayar, kawai daga an ɗan gwaɗa ka, wani ai mai kyauta ne, kawai zo ka karɓa, ka cire duk abin da ka bayar. Allah ya ce kada ka yadda kai haka. Wa ayyadati sunnatu zalika al-ihtijah, sunna ma ta ƙarfafi wannan tafarki cewa kada ka zamanto mai bayarwa anyhow, kada ka zamanto mai kuma mai mako, mai koro. Imam al-Bukhari da Imam Tabarani sun fidda hadisi na Zuhair na Abi Alqama, kuma sun ce hadisin marfu'i ne. Yake cewa Sallama yake cewa idza ataka Allahu malan, da zaran Allah ya baka dukiya, falyura alayka, to yana so a ga alamun dukiyar nan tattare da kai. In dai Allah ya baka dukiya, to Allah na so ya ga alamun ya baka dukiya. Fa inna Allah yuhibbu an yura atharuhu ala abdihi hasanan. Allah na so ya ga tasirin wannan dukiya, kuma tasiri mai kyau. Yanzu haka wani a account ɗinsa ba zai gaza naira miliyan 1 ba, amma ya samu baya ɗan yin ɗan wanka haka, baya ɗan canji. Kaga akwai ɗan matsala kenan.
Gaskiya.
Yawa, dole ne kawai kada ka ba a wayo. Allah shi haka Allah yake so. In ya baka kawai ka nuna ya baka, kuma kai zama mai godiya. Amma kawai abin da baya so, girman kai. Kada ka ji kana sa abu kana kafi kowa. A'a, Allah baya son wannan. Wala tamshi fil ardi marahan. Allah ce kada ka dinga tafiya kana girman kai a ban kasa. Saboda mai innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tulan. Dan tafiyanka girman ka bare sa ka fasa kasa ba ko kuma ka kai dutse girma ba. Allah baya so. Amma ka sa kaya gurgudan iya abin da zaka iya. In dai Allah ya baka, ka ci mai kyau idan Allah ya azurta ka. Amma kada ka zamanto mai mako. Ballantana Allah ya ji haushi ya kwaci. Haka ne Imam Ahmad ya fi da hadisin Ahwas daga babansa, ban dai san ingancin wannan ba, yake cewa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na zo wajen Annabi, wa ana rathul hay'ati, a cikin mummunan yanayi, daga jaja shine rathul hay'a, na zo kayan ba guga, ya tattare, yayi da ci. Faqala, sai ce hallaka malun, anya kana ma da kuɗi, kana da dukiya kuwa? Qultu na'am, ya ce ina da dukiya. Qala, sai ya ce min ayyil mal, amma wace irin dukiya kake da ita? Qultu, sai ce masa min kullil mal, ya ce da duk wani dangin dukiya Allah ya bani daidai nasibina, min al ibli, na raƙuma ko, wal raqiqi, da bayi, wal khayli, da dawaki, wal ghanam, da sauran ƙananan dabbobi. Faqala, sai ce idza ataka Allahu malan, da zaran Allah ya baka dukiya, faliyar athara ni'matihi alayka wa karamatahu. Allah yana so ya ga tasirin dukiyar da ya baka nan a jikinka da kuma karrama ka da yayi. Kada Allah ya karrama ka ka kaskantar da kanka, ba a son haka. Amma wasu zaka samu ɗabi'a su ce ba su cika sa son kaya, sa kaya mai tsada ba, ne su ringa sa kaya mai sauƙi, mai sauƙin lamari. Wannan matuƙar ba wai don mako ba ne, wannan ba laifi ba ne, in dai ba don mako ba ne. Allah ta'ala ya datar da mu. Arama, kamar kana jin bacci yau, ko ka sha maganin bacci ne? Na ga duk ayoyin nan ni kaɗai ne ta karanto su. Ko kana jin kebul ne?
Allah ya taimaki malam.
Za mu yi ƙara?
Insha Allah.
Bismillah.
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه.
وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Jazakumullahu khairan. Wannan aya Allah yana magana ne akan sha'ani na dukkanin bayi. Allah yana kewaye da duk abin da bayi suke aikatawa na ayyukansu da ma duk ma abin da Allah ya halitta. Allah duk ya san kowa da komai.
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna. Allah shine ya halicci sammai bakwai da kuma ƙasai wanda suke da irin wannan adadin bakwai su ma. Yatanazzalu al-amru bainahunna, wanda yake saukar al'amuransa a tsakanin sammai da ƙasai. Ba dan komai ba, li ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Dan ku san cewa fa Allah yana da iko akan komai. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Kuma Allah ya kewaye komai da iliminsa. Dan ihata shine ka san ciki da wajen abu. In ka san ciki da wajen abu, to ake cewa kai ihata da abu. Amma in baka san ciki da waje ba, to baka yi ihata da abu ba. To Allah yake cewa wa ma takunu fi sha'anin, yana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Annabi, ba za ka kasance cikin wani sha'ani ko wani lamari ba na duniya. Wa ma tatlu minhu min qur'anin, ba abin da zaka karanto nashi na daga gare shi na alqur'ani. Wala ta'maluna min amalin, kai yanzu kan ma dukkan halittu ba wani aiki da za ku yi daga cikin ayyuka, illa kunna alaikum shuhudan, face sai mun kasance muna halacci a wajen. Idh tufiduna fihi, a lokacin da kuka kutsa kuke yin aikin. Wannan ya ishe ka aya. Kada ka ɗauka akwai abin da za ka yi Allah bai sani ba. Duk abin da kake yi a duniya, wallahi Allah yana halacci a wajen, yana kallon abin, ba wai da zatinsa ba, da iliminsa. Yana kallon abin a lokacin da ka fara aikin. Wa ma ya'zubu an rabbika, ba abin da yake fita daga ilimin Ubangijinka, yake kubucewa Ubangijinka, min mithqali dharratin, wanda ya kai nauyin ƙwayan komayya, kamar ka ce atom kenan, fil ardi, a cikin ƙasa, wala fis sama'i, ko a cikin sama, wala asghar min zalika, kai ko abin da yake ƙasa da atom. Me ne yake ƙasa da atom? Particles ɗinsa kenan, protons, neutrons da me? Atom. Eh, amma za a iya splitting ɗinsa? Za a iya ba? Anya baba? Masu research ba sun ce za a, to in ba za a iya abin shi bai da komai a cikinsa? Amma akwai caji a ciki ai. Yana da caji. To kenan kaga akwai zai iya rabuwa. To abinda dai wai akai matakin abinda ba za a iya raba shi ba. Allah ya ce to da ma abinda ma bai kai shi ba, bayan ba za a iya raba shi ba, to ka samu kuma mafi kankanta ma daga wannan. Asgar ko min zalika wala akbara, ko kuma abin da yafi girma daga cikin halittun Allah, ba abin da Allah bai sani ba, illa fi kitabin mubin, face wannan abin yana cikin littafin nan wanda yake mabayyani, shine Lauhul Mahfuz. Komai Allah subhanahu wataala ya rubuta. Wallahi ba abin da daga komai, har wannan mic din yana rubuce, ba abin da Allah bai rubuta ba. Yukhbiru Allah ta'ala nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki yana ba da labari ma annabinsa, annahu ya'lamu jami'a ahwalihi, yake gaya ma annabi, ya annabi, na fasan duk halin da kake ciki, wa ahwali ummatihi, da halin da duk al'ummarka take ciki, Wa jami'al khala'iqi fi kulli lahza, da ma dukkan halin halittu a kuma kowane sakan. Kowane sakan ɗaya Allah ya san halin da kake samun kanka a ciki. Wallahi mu ji tsoron Allah kawai. Shi yasa Allah ya ce wa ma takunu ayyuhar rasul, ba abin da zaka kasance ciki ya kai wannan manzo, fi ayyi amrin, cikin koma wani irin al'amari ne, min umurikal khassati aw al'amma, na al'amuranka wanda suka keɓance ka ko wanda suka game, wanda ba kai kaɗai ba. Wa ma tatlu min ajali zalika sha'ani, ko abin da zaka karanto sakamakon wannan hali ko lamari da ka samu kanka ciki, min qur'anin, na ayoyi wanda yanzilu alayka, da suke sauka a kanka, li nashri da'wati bainan nasi, wai dan ka yada da'awa a tsakanin mutane, illa wa nahnu shuhudun alaikum, face muna nan a wajen, inji Allah subhanahu wataala. Wa fi ta'bir bi sha'ani dalilun ala anna jami'a umuri sallallahu alaihi wasallam kanat azima. Tunda Allah ya ce sha'ani, to ya nuna cewa fa al'amuran annabi fa abubuwa ne masu girma. Hatta al'adat, ba wai ibada ba kenan, har al'ada, abin da annabi ke na al'ada, Allah yana kallo, yana halarci a wajen. Li'annahu qudwatun hasanatun lil mu'minin, saboda annabi abun koyi ne kyakkyawa ga mu'minai. In dai kai mu'mini ne, to annabi sallallahu alaihi wasallam abun koyi ne a gare ka cikin ibada har ma da mu'amala, sai dai abin da kawai ya ce kada ka yi koyi da shi. Wa ba'da an khassahu Allah bi amrayni, bayan Allah ya keɓance annabi sallama da abubuwa guda biyu, wa kuma su ne wa ma takunu fi sha'anin, kai kadai ya annabi ba wani sha'ani da ka samu kanka a ciki, wa ma tatlu minhu min qur'anin, kai kadai ba abin da zaka karanta na alqur'ani. To sai kuma khataba jami'al ummati allati huwa ra'suha, sai kuma yayi magana da sauran al'umma gabaki ɗaya, ya ce wa ma me ta'maluna, ba abin da za ku aikata, ai wala ta'maluna ayyatuha al'umma, ya ku wannan al'umma, ayya amalin saghirin aw kabirin, ko da wani irin aiki ne ƙarami ko babba, khairin aw sharrin, na alkhairi ko na sharri, wa ayya amalin kana, kai ko ma da wani irin da aiki ne kasance, illa kunna alaikum shahidina ruqaba'u, face mun kasance muna halarci ko muna lura, muttali'ina, kuma muna tsinkayen aikin da kuke yi. Duk abin da ka san kake yi, wallahi ana kallo, Allah yana kallo, ya san kai. Nuhsi alaikum wa sanujazikum alaihi. Allah ya ce za mu ƙididdige mu kuma saka muku da wannan aiki. Ina da Allah ya taimake mu ya zama to duk abin da za mu yi na yardar da shi ne. Idan ko mun yi abin da yake fusata shi, muna da Allah ya yafe mana, amma lallai akwai aiki. Shine Allah ce id tufiduna fihi, a lokacin da kuke kutsawa cikin wannan aiki, ai tandafi'una wa ta'khuduna fihi, lokacin da kuka yi tunkuda, kuka yi riko da fara wannan aiki, ai fi zalika sha'an, cikin wannan sha'ani. Shine malam sai dan ka mana dan bayani yake cewa wa ma yab'udu 'anillahi wa la yaghibu an ilmihi ay shay, ba abin da zai nisanta da Allah ko ya fako daga barin ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Walau kana mithqalu dharra aw walau kana mithqala dharra, duk zai iya karantuwa, ai wazanu asghari namlatin aw haba'in, shine nauyi na ƙwayan komayya ko wata irin kiyashi karama ɗin nan, wacce daga ita dai indai abin da ido ke iya gani ne, babu kuma abin da ya kai ta kankanta. Allah ya ce ko komin kankanta wanda ya kai wannan. Wa bihi yudrabu al-mathalu fi as-sighari wal khiffa, da wannan ake yawan buga misali ta ɓangaren a nuna abu ƙarami ne ko kuma maras nauyi ne. Wala asgharu min adh-dharrati, ay ajza adh-dharra, ko kuma abin da yake ƙasa da ƙwayar komayya, shine idan aka fasa ƙwayar komayya. Wa hadha yushiru ila nadhariyatin Aw mabda tahtim adh-dharrati wa iktishafi juz'iyatiha. Wanda yake cewa wai masu ilimin kimiyya ya nuna cewa akwai wanda suka yi further research suna ganin cewa atom ɗin ma shi ma za a iya splitting ɗinsa, za a iya fasa shi, zai iya bada wani abu ƙarami wanda bai kai shi ba kuma still. Ina mun riga mun sani irin wannan theory ana wasu ma suna wani yanzu yana zuwa ya zo da wani abu da zai advancing theory wani. Wala shay'a akbar min zalika, ko kuma a samu wani abin da yafi wannan girma, kal arshi, kamar al'arshi, alladhi huwa a'zamul makhluqati, wannan al'arshi ne shine mafi girman halittu daga cikin halittun Allah. Illa huwa ma'lumun lahu, face Allah ya san shi. Wa muhsan ma'rufun fi kitabin azimin azim ash-sha'ni, wa huwa al-lawh al-mahfuz alladhi kutiba fihi maqadirul mawjudati kulluha kenan ko. Yake cewa do an kididdige kuma sananne ne, yana cikin littafin nan mai girman sha'ani, shine allon kiyayewa, Lawhul Mahfuz, wanda a cikinsa ake rubuta duk wasu gwargwado ko kuma abin da zai kasance wanda yake samamme a ban ƙasa. Duk abin da ganshi na cikin Lawhul Mahfuz, komai da ka sani. Shine ma da yake cewa wa hadha dilalatun ila sabq alqur'ani ila al-isharati ila asghar al-mawjudati fil kauni mimma la yudraku bil ayn al-mujarrada. Yace to kenan na muka cewa Qur'ani fa shi ya fara zuwa da ilimin kimiyya, ya fara nuna cewa akwai abu ƙarami wanda ido ba zai iya ganin sa ba. Allah ya ce bayan zarran kuma akwai abin da bai kai zarra ba. To kaga zarran ma ai baka iya kallon sa da idon ka sai ka sa microscope ko kuma mukabbirat. To shine ya ce to Qur'ani kaga shi ya fara zuwa da wannan ilimi. Wa inna ma bil mukabbirat, sai dan ka sa abu mai girmama shi wanda zai magnifying ɗinsa, ka ajza'i dharrati wal jarathim, kamar in ka raba atom din ko kuma irin abubuwan da suka shafi ƙwayoyin halitta na viruses haka da wasu microorganisms haka wanda dai za ka gansu in ka je ka sa su ƙarƙashin microscope za ga abun, amma a haka kawai ba za ka iya ganin su. Yanzu akan tebur ɗin nan za ka samu abubuwa da yawa na halittu ne, amma kai ba za ka iya ganin su da ido ba. Amma inda za a zuwa ɗiba a je a haska, sai ka ga abubuwa ne masu wani ma har ma yana motsi, za ka gan shi, za ka ga wani ma yana motsi. To Alƙur'ani ya gaya mana za a samu wannan kenan. Wanda suka yi research suka gano, lallai sai dai a ce sun dace da Alƙur'ani, ba dai Alƙur'ani ya dace da su ba. Wa fi hadha, na'am, haka ya ce wa yahtaju takbiruhu ila mi'atin aw alafil marrat. Abinda ido ba iya gani, to akwai buƙatan a samu a girmama shi kenan, a ninka shi zuwa ɗarruka ko ma wani ma dubbanni za a ninninka shi girmansa kafin ya fara bayyana, ya fara fitowa. Yake cewa kama anna hunaka ashiya kabira jiddan, kamar yadda akwai manyan abubuwa a duniyar nan, akbar min as-samawati wal ard, wanda sun fi sammai da ƙasa yawan girma. Kamar me kenan? Akwai wasu halittu da sun fi sammai da ƙasa girma kuma suna duniyar nan. Gwara al'arshi, kaga ba za ka ce kaga al'arshi ba, amma akwai abubuwan da sun fi sammai da ƙasa girma kuma ka idon kana iya kallon su. To ya ce wa ma fihima, da abinda kuma suke cikin sammai da ƙasa din. Yace fa inna ba'd an-nujumi akbar min ash-shamsi wal ardi wal qamari bi malayin al-marrat. Yace wasu sashen taurari sun fi rana, sun fi ƙasa, sun fi wata girma, kuma da ninkin baninkiya. Shi yasa wata, ina jin wani shekara ne, wata take cewa ta, ina jin ko yar London ce kowa, take cewa ta yi research ba ko wani tauraruwa take tahowa daga can wani wata duniya ce za ta zo duniyar nan, ko kuma ta fi girma, ta fi duniyar nan girma ko sau nawa ne tauraruwa. Oke, tana tahowa ko? Yawwa, yawwa. Dan ta faɗi ya shekarun, sai ina ganin shekarun ba su yi ba ko?
To ala mun mutu, Allah ma ya san mun mutu. A shi wannan tauraro same ka, ai ka san akwai matsala. Ma ya ce duk da haka, wal arshu a'zamul makhluqati, al'arshi shi yafi girma a cikin girman abubuwan halittu. Wannan aya dai mun karanto kawai ilimin da malai bamu ne, amma dai abin da ayan take koyarwa shine ba wani hali da ɗan adam zai samu kansa face Allah ya san halin da yake ciki. Da haka wanda yake gaya mana mu zamanto masu muraƙaba. Muraƙaba shine kai da kanka ka halatto da mai Allah, ka ce Allah yana wajen da kake yin abin da iliminsa zai baka dama ka yi abin yadda Allah yake so, kuma zai baka dama ka fita daga tarkon shaidan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da muka faɗa daidai ya sa mu yi tarayya cikin lada, wanda muka yi kuskure Allah mana gafara. Lokaci ya ƙure, da mun san waɗannan tsokaci akan takardan jiya, amma ai Allah ya sa mu cikin masu rai gobe za mu yi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.